Mata, wannan namijin da za ku ga ya zo yana ƙasƙantar da kanshi a wajen ku, ko ya zo yana yin abu kamar mumu, ya zo kamar yana jin tsoron ki, kamar zai bautata miki, ya zo duk abin da kika ce yana so, kina so, yana ƙoƙarin ya yi miki, baya son ɓacin ranki, komai kika yi daidai ne, yana girmama iyayenki, yana son ki. To wallahi ko saboda shi talaka ne, mata ba son sa suke yi ba, mata ba sa son sa. Haka kuke, duk wanda yake son ku tsakani da Allah, to ba ku fiye son shi ba. Duk wanda ya ce to kai, kuɗi fa lokaci ne, komai lokaci ne, sai dai a daɗe ba a je ba, amma in dai an yi haƙuri za a je duk inda aka yi tunani. Duk inda ake tunani, idan aka yi haƙurin nan za a je shi. Ba wai lokaci ne guda ake yin sa ba, a'a, start somewhere, you have to start somewhere to end the value, to end the inda ake so a je. Amma ku yawancin ku a'a, kawai ana heartbroken, an cuce ku, an yaudare ku, ana wulaƙanta ku, ba kwa jin daɗi, toxic relationship, waye waye. To ya za ku ce ba za a yi muku ba? Dole a yi muku, saboda shi wanda kuke so ɗin akwai abin da ya ga kuna so a gurinsa, shi yasa kuke soyayya da shi. Saboda kuɗin shi ne watakila, ko kuma yana da kyau, ko kuma bota ne, ko kuma ya san 'ya'yan wasu, to kuna so ku raɓe shi, ku sha iska, kuma ku samu wannan darajar, ko kuma dai wani abu wanda kuma ba hakan ba ne ba. Duk wanda ya san cewa kin raɓu da shi ne saboda zaki naki value ɗin ki fa'idantu, to ba zai girmama ki ba, ba za ki samu wani girmama a gurinsa ba. Wannan ita ce matsalar da kuke samu mata. Amma wanda yake son ku yake muku wannan abun shine ɗan iska, shine banza, wanda yake girmama ku kenan. Ba kowane mai kuɗi ba ne zai girmama ki, ya girmama iyayenki. Ba kowanne ba ne zai samu lokacin ki, saboda matan masu kuɗi suna nan, matan talakawa suna burge su. Soyayyar talaka da matar shi yana burge su, kwanciyar hankali sa da matarsa yana burge shi. Ba komai ba ne ba kuɗi yake kawowa, ba komai ake samu da kuɗi ba. Kuɗi is not everything. Ba komai ba ne ba kuɗi. In fitsari banza ne, kaza ma aka ce ta yi mana. Ke ma kina so ki kuɗin ko? To ki kuɗin mana. Me yasa sai kin jirawo mai kuɗi? In kin ga mai kuɗi ya girmama ki a zamantakewa, to ya san ke ma masu kuɗi ne, kar ta san kar kenan. Amma in ba haka ba, forget it. Wannan time ɗin, wannan lokacin, wannan girmama kin da za a dinga yi, ba za ki taɓa samun sa ba a wajen mai kuɗi. To ba shi da lokacin ki. Kuna ina ne wasu matan masu kuɗin ga su nan suna neman sugar boy ɗin da dinga satisfying ɗinsu sexually. Kun gani? To dai mata, gaskiya a kula gaskiya da kyau. Mazan da suka zo gurin ku domin soyayya, ku duba ku gani tsakani da Allah ne. Dan idan ya fahimci ba hakan ba ne ba, saboda wani abu ke kike son sa, idan mai kuɗi ne kenan, to shi ma zai nemi wani abun ne, ko kuma tafiya ta yi nisa ki ce ya yaudare ki. Amma in talaka ne, zai jajirce abinsa tsakani da Allah saboda yana so ya mallake ki. Wannan shine shawarar da na kawo. Allah ya sa ta je inda za a je kuma a amfane ta. Abubakar Sadiq nake cewa sai an jima.